Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Basma ta cinye gasar rawa, inda ta zo na farko, inda kuma aka bata kambun sarauta tare da makullin mota. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora.
Da fatan kuma mun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa da rai da lafiya. Amin summa amin.
Ana saura shekara ɗaya su gama karatun su dawo ƙasar su ta haihuwa, mahaifin Basma ya fito takarar shugaban ƙasar Najeriya. Mahaifin Mina ma ya fito takarar gwamnan jihar Kaduna. Abu kamar wasa, da lokacin zaɓe ya zo duk suka ci zaɓen. Mahaifin Basma President Muktar Bukar Bulama, sai kuma gwamna Ibrahim Abubakar. Yana amsa suna Alhaji Bukar wanda ya riƙe shi. Farin ciki wurin sa Basma ba a magana, musamman suka dawo Najeriya aka yi bikin rantsar da iyayensu. Tun daga wannan lokacin sai suka canza salo, suka ƙara sauya rayuwarsu ga mutane. Suka keɓe kansu. Musamman aka samu escort suka bi su Basma Ingila suna ba su kariya. Nan faɗa gawa ta ƙara a wajen su Lima. Su Basma sun kammala karatunsu sun dawo gida. Ta matsa president sai ya gina mata gidan huta a Abuja. Haka ya sanya aka yi mata kankararren gini, aka zuba kayan da ta buƙata. Gwada suka da Abuja suka sauka, domin yanzu Alhaji Muktar ya dawo Abuja da iyalansa. Suna gidan shugaban ƙasa. Su Mina da Lima su ma nan suka sauka, sun ki koma gidajensu. Sai da suka shafe wata guda sannan suka wuce gidajen iyayensu. Akwai wani lokaci da Basma ta tafi Kano hutu, tunda Hajiya Sa'a ta ganta sai ta kudurta wa ranta Prince Hiram ya samu mata. Ta alkawari yana dawowa za ta tura shi ya je gun Basma su daidaita. Ko da baya son ta, burinta Shiram sai 'yar babbar gidan zai aura, saboda wannan kudirin nata ne. Shi yasa ta ƙara shigewa Momi mahaifiyar Basma. Dole yasa ta shirya da Ammi, domin ta san tabbas sai ta bi ta wajenta tunda Basma a hannunta take. Hajiya Sa'a bini bini tana Abuja, kasantuwar su Ammi ba su san nufinta ba, sai suka sake mata suka saba sosai. Zumunci ya ƙara ƙulluwa mai ƙarfi. Duk wannan abin da Hajiya Sa'a take yi, Shirin bai sani ba, yana can America. Shi a can ya haɗu da wata 'yar Yola mai suna Safina. Soyayya suke yi sosai, sun yi wa juna alƙawarin aure in sun dawo ƙasar su. Hajiya Sa'a ta yi ƙoƙarin haɗa Basma da Shiram a waya suna gaisawa. Da ƙyar ta shawo kan Shiram bayan ta yi mishi bayani akan Basma. Ya amince, amma da sharaɗin za ta bar shi ya auri Safina. Haka ta amince masa, ita dai burinta Shiram ya auri 'yar shugaba a matsayinsa na ɗan sarki. Da dabara Hajiya Sa'a ta soma tura maganar wajen iyayen Basma. Su kuma a zuciyarsu hakan ya yi musu daɗi sosai. Basman kuma suka fara soyayya da Shiram kamar gaske. Lima kuma ta kamu da son Yaya Jamal, amma shi ko kaɗan baya son ta, baya ma shiga harkar ta. Duk da haka bata daina harka da Jalal ba. Mina kuwa soyayya take da Yaya Naufal kamar za su cinye juna. Su Basma ko da suka dawo Abuja ba sauya rayuwarsu da suka fara ba. A Ingila da zarar sun tafi gidan hutu, to fa ba za su dawo gida ba sai sun je wani babban club da ke cikin garin Abuja. Sun yi abin da ransu yake so, sannan su komo gidansu su huta ba tare da kowa ya san rayuwar da suke fafatawa ba. Bayan sun dawo da shekara guda, Mina ta tafi Abuja, Lima ma ta bar Kano ta tafi Abuja da nufin za su Dubai siyayya. Duk suka haɗu suka shirya tsaf suka tafi Dubai. A can ma sai da suka lalubo babban club, can suka warje lokacin su. Da za su dawo, Mina da Lima ba su gaya ma iyayensu za su dawo ba. Queen ta kira, aka zo aka ɗauke su a airport. Darar hotel suka je suka kama Lima da Mina domin so suke su wataya, shi yasa suka je suka kama ɗaki. Ita kuma Basma a gida ta wuce. A fitar Basma da ta yi, ta fita ɗauko su Mina a hotel don su je gidan hutunta. Bayan ta ɗauko su ne, a hanyar zuwa gidan hutu ne suka haɗu da Aryan har suka kusa bige shi. Basma ta tofa mishi yawo. Ta kuma sa aka mare shi. Mu dawo ci gaban labari, Basma sun wuce gida gaba ɗayansu. Bayan sun isa sai suka wuce ɓangaren abbansu domin ta san breakfast ɗinsu ya yi ready a can. Suna shiga duka iyayen na suka bi su da kallon sha'awa.
A natse suka ƙarasa suka kwashi gaisuwa. President da ke zaune a dining ya kalle su ya ce, "Yara na, kun girma fa, sai aure tunda kun gama karatu." Dariya da suka yi. Basma ta shagwabe ta ce, "Ni Abba fa yanzu zan yi aure. Ni Abba ba yanzu zan yi aure ba, sai na kai 25 years. Tukunna lokacin na ƙara wayo ko?" Dukkanin mutanen falon suka sanya dariya, amma banda Momi da take doka mata harara. Ko da suka haɗa ido da juna sai ta saurin kau da kai don ta san laifin da ta yi. Nan suka zauna suka karya. Bayan sun gama ne Abba ya ce, "Basma, ki same ni a falon sama." Cikin farin ciki ta ce, "To," sannan ta miƙe ta bi bayan shi. Ammi ma bayan su ta bi. Momi kuma ta kalli Simina ta ce, "Wai ku yaushe za ku yi hankali ne? Kun dawo amma kun ki zuwa ku kwana. Kun ki zuwa ku kwana a nan ko? Sannan na yi waya da Hajiya Sa'a ta ce ai ke Lima ba baki sanar musu ma kin dawo ba. Ke kuma Mina, mamin ki ma bata san kin dawo ba. To wallahi ranku duk zai ɓaci. In na sanya kafar wando ɗaya da ku ba za ku ji daɗi ba. Ku tashi ku je sashi na ku jira ni, ga nan zuwa. In ba haka ba sai na ci mutuncin ku." Sumi sumi suka miƙe suka tafi fat ɗinta. Suna im da Anwar suka miƙe suka ce, "Momi, mu mun tafi makarantar hadda." Da murmushi a fuskarta ta ce, "To sai kun dawo, ku mai da hankali sosai, kun ji, banda wasa." Suka ce, "To," sannan suka wuce. Mami ta danna ƙararrawar kicin, da gudu ma'aikatan kicin ɗin suka fito tare da risinawa. Umarni ta ba su da su kwashe kayan abincin su gyara wurin. Cikin sauri suka miƙe don cika umarninta. Mami ta miƙe ta yi wurin su Basma. Ta same su Ami zaune suna jiran fitowar Abba. Ko da ya fito ya samu guri ya zauna ya ce, "Basma, na yi waya da mai martaba, ya sanar da ni dawowar shirin gobe insha Allah. Don haka sai ki tsumayi zuwansa domin a nan zai fara sauka. In ya yi mana kwana 2 zai wuce Kano." Sun koyar da kai ƙasa ta yi cikin ladabi ta ce, "To Abba." Ami ta ce, "Sai ki ɗauki Simina a mota ku je ku yi sayayya don haɗa mishi kayan tarba." Mami ce ta tarab ta ce, "Simina, yau ɗin nan zan tura su koma gida domin duk iyayensu ba san sun dawo ba." Ido Ami ta buɗe ta ce, "Ka ji min jairan yara, shi yasa suka ki kwana a nan ko? To Allah ya shirya mana su." Duka suka amsa da amin. Abba ne ya ciro bandir ɗin kuɗi na 'yan dubu dubu ya miƙa Basma ya ce, "Ga wannan kuɗin, ko kina da buƙatar wani abu?" Cikin natsuwa ta ce, "Abba, akwai kuɗi a akawunt ɗina fa. Ni na san da su, wannan cash ne." Basma cikin farin ciki ta amsa ta godiya ta miƙe ta fito ta bar iyayen nata a nan ta nufi sashin Momi. Can ta samu su Mina sun yi jungun-jungun. Kwashewa ta da dariya ta ce, "Wow, yau kun shiga hannun Momi, mai fidda ku sai Allah." Hararar Talima ce ta ce, "Ai duk ke kika ja mana, mun ce ba za mu zo ba kika wani dame mu. Gashi yanzu ta tsare mu. Dama ni ita nake ji dan ta cika takura mutane." Ta karasa maganar da yin tsaki. Kamar su mata ba su amsa sai ga Momi ta shigo. Zama ce ta zuba musu ido ta ce, "Ku shirya, yanzu nan direba zai kai ku airport. Ke Lima ki wuce Kano a jirgin sama, ke kuma Mina a jirgin kasa zaki bi, ki sauka a Kaduna." Lima kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, ki bari goben Allah ya kai mu sai mu tafi." Cikin fushi Momi ta ce, "Rufe min baki, yau ɗin nan za ku tafi. Maza ku tafi, direba suna jiran ku." Jiki na rawa suka miƙe suka fita, sai da suka biya gidan hutun Basma da kuma hotel ɗin da suka sauka. Suka kwashi kayan sannan suka tafi airport. Sai gida. Momi ce ta kai dubanta ga Basma. Ta ce, "Wato ke Basma har yanzu baki da hankali ko? Ba na hana ki kwana a wannan gidan hutun ba? Shine kika kwana jiya baki sanar da ni ba saboda amminki ta daure miki ki yanda kika ga dama ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Momi, wallahi dare ne shi yasa ba mu dawo ba." "Dalla can yi min shiru. Ni tunda kika tafi Ingila kika dawo ki da Silima kuka sauya hali. Na rasa me kuke yi a wannan gidan." Da sauri ta dago ta ce, "Babu abin da muke yi fa. Hutawa kawai muke yi sai wanka a swimming pool." "Ok, na ji. Yanzu dai na sanya abokan naki su tafi. Na ga dalilin fitar ki kullum. Goben Allah ya kai mu zan aike gidan Hajiya Aisha ƙawata." Cikin sauri ta kasa ta ce, "Momi, gobe ne fa Shiram zai zo. Kin ga bai kamata na fita ba. Ki aiki suna in mana please." Hararar ta je ta ce, "Ba zan aike su ba, ke nake so ki tafi. Tashi ki bani wuri." Cikin shagowa Basma ta miƙe tare da buga kafafuwan da ta fita sashin Momi har da ƙwalla ta nufi fat ɗin Ammi. Momi ta girgiza kai ta ce, "O ni Maryamu, ka haifi da amma baka haifi halin shi ba. Allah ka shirya min Basma." Tana gama faɗa haka ta miƙe ta shige ɗakin ta.
Washe gari Basma ta tafi aiken da Momi ta mata misalin ƙarfe 12 na rana. Gidan Hajiya Aisha ta tafi kai mata saƙon. Hanyar ta ta dawowa ne ta wuce gidan hutu ta ɗauko wasu kayanta sannan ta kama hanyar gida. Escort na biye da ita a baya. Ta hau kan babban hanya bata ankara ba ta bige wata yarinya. Cike da tashin hankali ta koma bakin hanya ta yi fakin. Bodyguard suka fito a motar suka nufi wacce ta bige saboda tsoro Basma ta kasa fitowa. Suka ganta kwance cikin jini a sume. Cikin sauri ɗaya daga cikin escort ɗin ya isa gun Basma ya ce, "Hajiya, yarinyar ta suma fa." Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ku sa ta a motar ku a seat ɗin baya, sai ku zo sai ku biyo ta a motar tunda ku huɗu ne." Cikin sauri ya amsa. General Hospital tare suka wuce, aka wuce da ita emergency room. Cikin sauri Basma ta ɗauki wayarta ta kira ya Ahmad ta shaida mishi suna cikin asibiti, ta bige wata, ya zo da sauri don Allah. Bai fi minti 5 da kiran shi ba sai gashi ya zo. "Ina take?" Cike da damuwa ta ce, "Tana emergency room." Bata kai ga ƙarasawa ba ya wuce ciki. Zariya ta shiga yi hankalinta a tashe ganin ma shi ba ƙaramar yarinya ta bige ba, budurwa ce. An ɗauki kusan minti 30 kafin duka likitocin suka fito. Da sauri Basma ta tari Yaya Ahmad ta ce, "Yaya, ta farfaɗo kuwa?" Cike da tausaya kanwar tashi ganin yadda ta burkice ya ce, "Ta farfaɗo yanzu dai, ta samu barci kuma an yi mata dressing ɗin inda ta ciwo. Nan da awa guda za ta farka insha Allah." Da ƙarfi Basma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillahi." Sai ya shiga jefo mata tambaya ce, "Ina kika je ne har kika bige ta?" Gefe ta koma ta samu wuri ta zauna. Shi ma binta ya zauna nan ta bashi labarin yadda abin ya faru. Girgiza kai ya ce, "Allah ya kyauta gaba, amma me yasa kika yi driving da kanki?" Murmushi ce ta ce, "Ya Ahmad, wallahi kawai haka nan na ji ina sha'awar na yi tuƙi." Dariya ya ce, Su Basma rikici, ki je gida kawai sai ki turo shugaban mai kula da sashen Ammi, Baba Kulu, ta zo ta zauna da ita, tunda ke yau na san kina da baƙo. Ya kusa sauka ma." Murmushi ce ta ce, "To ya Ahmad, bari na je, an jima zan da insha Allah." "Ok, sai kin dawo, ki kula da kanki." "Insha Allah zan kula." Nan suka rabu cikin farin ciki. Tana isa gida ta je ta samu Baba Kulu ta sanar da ita saƙon ya Ahmad. Direba zai kai ta. Cikin sauri Baba Kulu ta tafi. Basma ta sa masu aikin kicin na ɓangaren Ami ta sanar musu abincin da za su yi mata na tarbar bakonta. Ta nufi ɓangaren Momi ta same zaune da Ami suna magana. Ta gaishe sannan ta ce, "Momi, na kai mata saƙon, ta ce za ku yi waya." Momi ta ce, "Shikenan, amma na ga kin daɗe, ko kin biya gidan hutun naki da kika saba?" Murmushi ta ce, "A'a Momi, wallahi akan hanyar dawowa na gida na bige wata. Yanzu haka tana asibiti, na tura Baba Kulu ta zauna da ita, zuwa anjima zan koma." Cikin tashin hankali Ami da Momi suka haɗa baki. "Subhanallah, da fatan dai abin ya zo da sauƙi." Murmushi ce ta ce, "Da sauƙi, kamar yadda ya Ahmad ya sanar da ni shi yasa na taho ma." Ami ta ce, "To Allah ya bata lafiya ya kuma tsare na gaba." Duk suka amsa da amin sannan ta shige ɗakin Momi. Tana shiga ta faɗa ma keken gadonta, wayar ta ja ta duba ta ga miss call ɗin su Mina. Kiranta ta yi, bugu biyu ta ɗauka. Mina bata jira Basma ta yi magana ba ta ce, "Wallahi Basma baki da kirki. Jiya ko ki kira mu ki jiya muka sauka?" Cikin nutsuwa ta ce, "Afuwan Habibti, ni ma Momi ce ta yi mun faɗa. Haushin hakan yasa ban kira ku ba." Nan dai suka shirya, Basma ta bata labarin hatsarin da ta yi. Mina ma ta yi mata Allah ya kyauta a gaba sannan ta kashe wayar. Basma ta kuma kiran Lima, ita ma mita ta mata tana mata korafi kamar yadda Mina ta yi. Nan ta bata haƙuri suka ɗan taɓa hira sannan suka yi sallama. Bayan sallar la'asar Basma ta yi wanka ta sanya bakar jallabiya mai ɗauke da kwalliya pink color. Ta yi rolling da mayafin a baya. Ta fito, abinci ta ɗauka a basket kamar yadda Momi ta sa aka dafa mara lafiya. Ta shiga mota, direba ya ja ta zuwa asibiti. Ta nufi ɗakin da aka sauya mara lafiyar, ta shiga ta same ta zaune jingine da fulo. Idon ta a limshe, da alama tana hutawa ne. Baba Kulu ta amshi kwandon abincin ta ce, "Sannu Basma." Cikin fara'a ta ce, "Yauwa Baba Kulu, ya mai jikin?" "Da sauƙi, ta farka tun da amma fa kuka take min wai ita za ta tafi. Da ƙyar na lallashe ta." Cikin kulawa Basma ta kai dubanta ga mara lafiya. Wuri ta samu gefen gadonta ta zauna ta kama hannun mara lafiyar. Cikin sanyin murya ta ce, "Baiwar Allah, ya jikin? Da fatan dai babu wata damuwa." Idon ta cike da hawaye ta ce, "Lafiya lau, jikina da sauƙi, ni dai ku taimaka ku kai ni gida, wallahi na san hankalin umma na Da yaya a tashe yake in ba su ganni ba. Cikin natsuwa Basma ta kuma cewa, ki yi haƙuri, ya sunanki? Cikin damuwa ta ce, Khadija. Girgiza kai ta alamun natsuwa ce, ki yi haƙuri ki ci abinci, zan kira likita ya zo ya ba mu sallama sai na kai ki gida. Cike da fara'a ta ce, na gode Hajiya. Basma ta murmushi ta ce, sunana Basma ba Hajiya ba. Ta ma Khadija murmushi ta kawai bata ce komai ba. Babu Kulu ta sanya mata tuwon semo miyar agushi, ga wani plate ɗin ta sanya mata farfesun kayan ciki, ta kuma zuba mata drink na Five Alive a cup. A kan gadon ta jera mata cikin kulawa ta ce, cikin kulawa Khadija ta ce, na gode baba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.